Kuma Alhaji, kana tare da matanka, sai abin da ta ga dama kawai take, kai ba ka isa kai magana. Hajiya, kina tare da mijinki, abin da ya ga dama kawai yake, ke ba ki isa ki magana. Bari in baki maganin shi don darajar aure. Za ki nemi fara, fara wanda yara suke kama, ba na soya ba, ɗayan fara wanda ba a soya ba. Idan kin samu guda 19, ki nemi kyankyaso guda 19, ki kashe su cikin juna gaba ɗaya. Turaren wutan da kike sa a cikin ɗakin ki, ki garwaya da wannan ki ƙara daka. Wannan turaren wutan kullum in zai dawo daga wajen aiki kuma sai tsakiyar dare zai dawo, kin san dai lokacin zuwan sa kusa, ki sa a wuta. Billahi lazi idan ya shiga ɗakin ki ya shaƙa wannan, shi da yin batsa waje ya haramta, ba zai iya ba. Haka zalika daɗewa a waje ma bare iya ba. Zai ringa jin nauyi kaman wacce fa tana da haƙƙi a kai. Ya kamata kar in yi haka. Duk wanda ka ce mai roƙon Allah kaza kaza ne ya karyata shi da kanshi ma, ka bincike shi. Allah ya ce mu roƙe shi zai ba. Kai ka zo ka zauna kuma an gama shirka. Mai gida nan da safan maciji da wuri, kuɗin da wuri, wuri guda 19, wannan ƙwaya 19, safan maciji dai wa dai da ka a haɗa su a turmi ɗaya a daka. In ya ƙone da daddare, in za ka zo ka kwanta ko za ki zo kwanta, ki yaba kaɗan ki sa ruwa ki wanka da shi. Kwana 7, dare kowane kwana 7. Hajiya ko Alhaji, in kai wani ikon Allah. Idan baka samu wannan kan wannan macijin kasa, macijin da ake cewa mai yawan bacci. Shi tsaban baccin shi, abin da yake kwance ne abincin zai same shi ya haɗiye abinci. Allah ya ba shi arziki shi da kura. Allah ya ba wa wannan dabbobin arziki fiye da tunaninka. Ka gane, kan kasa za ka nemi guda bakwai da wannan ka ƙona su. Idan ya zamo toka ka saka a mai ko kuma ka saka turare ka ringa sha. Kana zaune a gida ma Allah zai aiko da wanda zai kawo kontra ko wani aiki, ku yi aiki tare. Ba cuta ba cuta. Haka zalika in kana kasuwanci, muddin kana shafa turaren, ba za ka da mugun mutum wanda zai cuce ka. Kuɗi kuma zai zauna a hannunka da yardan Allah. Mai gida, ni da nake ba da sirrika na aiki nake da su. Amma na yi wa Allah alkawari. Manya-manyan sirrika na ɓoye fa wanda ni nake aiki da su, shi nake ba mutane. Bai dame ni ba, Allah ne ya bani. Aha, yanzu za mu koma ga samun kuɗi. Ai da na yi magana kan akwai lakanin da zan bayar yau. Za ka samu zunzurutu ba na gari. Allah ne yake bayarwa, amma 'yan adam ne suke buga kuɗi mai kyau. Ka saurare ni ka ji yanda in kai Allah zai ba. Allazi jama'a mala. Allazi jama'a mala. Ko kuma ka sa jama'a mala, jama'a mala. Mu bar allazi jama'a mala. Bara ka sa wadda da jama'a mala. Kafa 1000. Sai ka karasar da su. A rubuta maka Allah shi ma 1000. Ka haɗa ruwan rubutu guda biyu. Idan ka haɗa ruwan rubutu guda biyu, me za ka zo ka yi da ruwan rubutu? Za ka raba ruwan rubutun kashi biyu. Kashi ɗaya za ka na wanka da shi da daddare wuri mai tsarki. Kashi ɗaya za ka na saka gwangwami kullum ka ɗumama. In ka samu kwana 7, na bakwai gaba ɗaya na ƙarshe, ka yi wanka da ruwan rubutun da ya rage gaba ɗaya. Gwangwamin da kake ɗora kullum ko kuma tukunyan da kake ɗora rubutun kullum, a ranar ba za ka saukar ba, ka bari ya tafasa ya ƙone ya ƙare. In ya ƙone ya ƙare, ka ce Allah, damuwowi na Allah kai ne mai yayewa, ka yaye mun damuwa. A daren ma kafin gari ya waye za ka ga wani canji, kai da kanka za ka yi mamaki. Mai gida, zan baka fatan mesa da kwaɗo mai gajeren kafa. Tashi. Mukullin ne? To, ku je ku shirya mutum. Ku je ku shirya mutum. Ka gane? Sun surutun kuɗi Allah ya baka. Mai gida, ni da nake gaya ma na yau kai, ka yi wa kanka. Zan baka mai sauƙi ma wanda bara ma ka shiga damuwa da wahala ba. Allah ne yake bayarwa. Ƙwallon goruban da an jefar guda bakwai. Ƙwallon masara, in an ci masara yana jefar da ƙwallo.
Shi ma guda bakwai. Ka haɗa su a buɗe ka ƙona. Ka nemi kwaɗo mai gajeren ƙafa, shi ma ka ƙona tokan. Ka haɗa su, ba ka haɗa su ba, ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa a ciki ya garwaye sosai, sai ka nemi wani gwangwami ko tukunya ka juye wannan da ka haɗa ɗin gaba ɗaya cikin gwangwami. Ba ka juye, ba ka juya gwangwami. Abun mamaki zan gaya maka yanzu. Ka nemi tsofin riganka wanda ka saka ya jima, har rigan ma baka so ka sa ko ya yage, wannan ne zaka guntule kaɗan a ciki, ka yi shi kamar igiya. Ka kira sunanka ka yi kulli ɗaya, ka kira sunan mamanka ka yi kulli ɗaya, ka kira adadin kuɗin da kake so Allah ya baka. Na ƙarshe ka yi kulli, shine na uku. To wannan rigan da ka yaga sai za ka jefar a cikin wannan gwangwami da na ce za ka ɗaura kan wuta ka birge ƙone ka. Kwana 3 ne sharaɗin shi, kwana 3 ne mai gida. Za ka ga matsayin Allah, ba ni ba. Wanda suke magana wai aljani yana kawo min kuɗi, ina da wani sirri ne, yana tona rami kuɗi yana fita, yana da babban jaka akwati, kawai kuɗi ake ta kawo. Ba za ku yi tunani ba mai gida, aljani fa ba su suke buga kuɗi ba, ɗan adam ne. Ɗan adam kuma bare taɓa baka kuɗi ba kamar aiki. Mai gida, aiki nake. Aljani ya ɗauko, aljani ya yi kaza, duka ƙarya ne. Kar maka ba kanka wani. Shekara nawa kakanka da kakan kakanka su.